Za mu tafi hutun a wato rabin lokaci, amma idan muka dawo za mu ɗora daga akwai talla. Ku karɓi wannan talla kafin idan muka dawo kuma za mu wato ci gaba da sashe, wato zagaye na biyu tare da bakonmu a wannan safiya. Amma ga wata tsaraba kafin mu koma wancan.
29 ga wannan wata, sauran kwana 19, insha Allahu mu anshi mulki. Sannan kuma maganan party namu da amalgamated, matsayina na national chairman da kuma abunan DG da kuma national chairman na presidential abunan Tinubu Shettima Network. So bari in ɗauke shi ɗaiɗai, daki-daki. Na farko shine sun fito da wannan sabon tsari cewa su sun zauna sun tattauna, sun za an zo ne zuwa South South maganan shugabanci na Senate, kuma aka ba Jibrin Barau, shine mataimakin Akpabio. Suka zo kuma sai suka ce na speakership na National Assembly sun ba Abbas Tajuddin daga Kaduna. Suka ɗauko mataimaki, sannan kuma aka ɗauko mataimaki daga Corner Central ne a na speaker ba Kano, Ben Alkalo, Imo. Ka gani, amma mun ji daɗi jiya ya fito TV yana ta bayanai cewa sun yi wannan ne saboda kada a dinga tada jijiyoyin wuya. Sun yi ne, amma ba dole ba ne, ba wai sun yi ɗauki ɗaura ba ne. Sun yi ne don fati a samu haɗuwan kai don a ci gaba. Wayanda suke ta kukan cewa ba a yi da su, a ga an yi da su. Mun ji daɗin wannan magana, kuma ya ce za a ci gaba da magana da shawarwari da waɗanda suke takara da kuma members na party don a samu daidaituwa don fatin mu su samu a fito da wayannan principal officers in the 10th National Assembly. Kaga wannan magana da ya yi ba kowa daɗi, tun da ba sun ɗauki ɗaura ba ne. Kuma shi 'yan jaridu da suke ta cewa Asiwajinmu shi Democrat ne tun yana NADECO har zuwa yau, duk inda za a yi cuta baya ciki, in dai maganan zaɓe ne. 'Yan jaridu ne kawai sun je sun nan ba da kuɗi su Akpabio da sauransu, suna ta yin wasu ayyuka, ana nuna ma 'yan Najeriya ƙararraki da sauransu. Amma abin da ya faru 2015, in Allah ya kai mu, shine zai sake faruwa, saboda a lokacin Oyegun, shugaban fati na NPP lokacin, ya fito da, no, na APC, ya fito da tsari da shi shugaba Muhammadu Buhari aka ce a ba Ahmad Lawan. Amma da Saraki ya ƙi, ya bijire, ya ce a je a yi zaɓe, kuma constitution ya ba da dama cewa su wa'annan sanitoci da members na House of Reps su je su yi zaɓensu. To abin da muke son mu gani kenan, insha Allah za mu kada su duka, Yari zai ci zaɓen nan insha Allah. Ya taɓa yi gwamna, ya yi gwamna sau biyu, kuma ya yi abubuwa, ya yi shugabancin gwamnoni a ƙasar nan, mun gani, ya sa muke bin shi. Kuma mu da muke daga arewa maso yamma da kuma ma kai mutanen arewa ma, mu ba za mu yadda a ɗauki wannan abun a kai shi South ba. Shugabanci mu muka fito da muka yi zaɓe, Tinubu ya ci zaɓe. So ya kamata a ba mu wannan shugabanci.
Mu ƙi ba, party ta yi zoning, amma senators su za su yi magana. Insha Allah, in Allah ya kai mu. So wannan kenan. Maganan rantsarwa da wasu lalatattu, zan ce matsiyata, ba sa son zaman lafiya a ƙasar nan. Su ne suke cewa, don duk wanda yake neman zaman lafiya ba zai so ya ce kada rantsar da zaɓaɓɓe ba, wanda mutane suka fito. Kuma kun ga ba a taɓa yin irin wannan zaɓe a ƙasar nan ba. Kun ga pattern ɗin zaɓe. Gwamnoni wajen guda nawa ne ba su kawo state ɗinsu ba? Inda za su yi rigging ne, ai da sun yi. Wannan ya nuna free and fair election ne. So saboda haka duk wanda an wurgar da wasu jiya da suka ce shugabanmu yana dealing da ƙwaya da sauransu, kotu ta ce ba basis. Sannan duk sauran da suka kai, da na shi Atikun da na Labour Party ɗin, insha Allah za a dakatar da su. Amma abin da muke son mu gaya musu, kada su tada zaune tsaye a ƙasar nan. Miliyan 8 da wani abu da suka yi zaɓe, suka zaɓi Asiwaju Tinubu da Shettima, suna nan a ƙasa kuma suna da magoya baya. Ba za mu yarda su kawo yaƙi ƙasar nan ba. Saboda haka wannan ranar 29, in Allah ya kai mu, za a rantsas. Gobe ma Alhamis, kamar yadda na ga sakatare na gwamnati ya ba da statement jiya cewa duk abubuwan da za a yi daga nan zuwa ranar rantsarwa gobe za a fito da su. Muna nan ba gudu ba ja da baya, za mu rantsas. Kuma yaya za ku ce kada rantsas, kuma yanzu kun zo kuna cewa mu ɗin nan, shi Tinubun da ya ci zaɓe, kuna neman taimakon shi ku samu shugabanci na National Assembly, amma kuma kuna cewa kada rantsar da shi? Wane irin maganan banza ne wannan? Sun yi amai sun lashe. Saboda haka rantsarwa ya tabbata, Allah ne ya kawo, kuma insha Allah Allah ne zai tabbatar da shi. Daga ƙarshe, magana Amalgamated, sun ɗauko ni sun bani wajen ko wata 2 kenan yau aka bani shugabanci Amalgamated. Ba ni na ce ina so ba. Shugabannin ƙungiyoyi da muke da su ƙasan nan, Amalgamated tana da 2,000 da wani abu, TSN tana da wajen 100,000 da wani abu. Tinubu Shettima Network ba haufi. Aka zauna suka ce sun bani. Amma tun lokacin miliyan 100 da aka turo bayan an yi zaɓe, ni aka tura ma. Kuma kuɗin nan ko kobo ban cire ba, na tura shi Amalgamated account. Amma yadda aka cire kuɗin aka kashe, ya rage 785,000, ban sani ba. Sai a tambaye Ɗan Jaki da Mubarak da Shayo sakatare, su suka yi abunsu, ni ake ta zagi. Saboda haka za mu ma ba ku yanda suka, an ba su check suna ta cire kuɗin, za mu ba ku wannan. Na tattaro abubuwan gaba ɗaya. Ni na fita, tun da nake ban taɓa sata ba. Shi yasa shugaba Buhari ko an yi wani abu ne zai ci a neme ni, a tambaye ni. Kuma a kowane lokaci mutum ya riƙe gaskiya da amana rayuwar shi. Gashi nan sun kasa, saboda wannan ma yanzu sun fara rikice-rikice a nan wajen nasu. Mun kira meeting, ba su zo ba, su zo su yi mana bayani. In aka ci kuɗin siyasa ba a iya ansa, amma ai za ka gaya wa mutane yadda ka kashe kuɗin. Sun ƙi zuwa. Saboda haka wannan ya rage nasu. Kuma Injiniya Dr. Kailani, a matsayin yadda mutane support group suka bashi DG na Amalgamated, ina nan daram daram, babu shaking. Ina chairman kuma na Tinubu Shettima Network. Duk wani abu da za su je su yi, Ce ko a zo a cire injiniya don ya ce sun ci kuɗi, wallahi ƙaryansu. Ni mu grassroots ne, muna duk inda suka tafi wallahi za su kasa. Na gode. Eh? Kuma na sa kwamiti na bincike abin da ya sa aka cire Dr. Nasiru ita ɗan jaki. Ni na zo na saving nasu. Sun ce yana ta anti-party, an ba da kuɗi ya cinye. Ni ban sani ba. Suka cire shi, muna da documents da aka cire shi suka bani. To saboda haka wannan ba wani abu ba ne. Labour da PDP da APC da kowane party, saboda 'yan Najeriya ne, muna neman ƙuri'unsu. Mun haɗa kai yanzu mu ga mun Yari da ake magana, Abdulaziz Yari ya hau kujeran nan insha Allahu in aka yi zaɓe a floor na Senate. Mu je da party bata ce an zaɓa ba. Kai ɗan jarida ne. Sun ce sun kai wani ɓangare na ƙasar nan ne. In aka ce adoption, party bata fito ta ce Akpabio wannan matsayin mun baka shi, kuma sanatoci dole ku ku je ku zaɓe shi. Ba su ce haka ba. So za mu je mu yi zaɓe kuma za mu ci zaɓe. Ba hurumin su ba ne wannan. Na gode ƙwarai.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu da muka tafi na rabin lokaci. To a yanzu mun shiga zagaye na biyu, wanda kuma muna tare da fitaccen ɗan jarida kuma gogaggen mai fashi kan wato baki kan al'amuran yau da kullum, wato Aliyu Shamaki, wanda ba bakonku ba ne da ina ga ya saba shigowa cikin gidan nan a lokuta daban-daban. Alhaji Aliyu Shamaki, barka da shigowa.
Alhaji Umaru, barkamu da wannan lokaci.
To Madalla, kwana biyu.
Masu kallo da sauraro, barkamu da wannan lokaci.
Masha Allah. To ina ga kafin mu tafi majalisa ta 10 da waɗansu sauran dambarwar siyasa, bari mu fara kallon batun bashin nan na Najeriya, wanda har ila yau yake ci gaba da ɗaukan hankali, musamman kamar yadda ita wannan jarida ta Punch ta ruwaito cewa kusan bashin nan in aka raba shi, kusan Najeriya tana wato jigata da kusan dala miliyan 112 a duk wata. Wannan inji bankin CBN ne. Akwai kuma wani bashi da yanzu haka shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da yake da kwanaki 10 yana ta bin majalisar dattawa ta sanya masa hannu akan wani bashi na miliyan 800 da yake sanya ci a kafin tafiyarsa. To da ire-iren waɗannan da basussuka na biliyoyin kuɗi da aka ciwo daga ƙasashen waje, wanda ake ganin kusan ma da su ne ake tafiyar da wato kasafin kuɗin ƙasar, a daidai wannan lokaci da wata gwamnati ke gab da shigowa, ya kake kallon irin waɗannan basussuka da makomar ƙasar a nan gaba?
To Alhaji Umaru, wato shi ita gwamnatin ƙasa ita ce wato sukun ɗan ƙasa. Daga lokacin da gwamnati ta zama ba ta da tsarin tafiyar da komai, musamman abin da ya shafi tattalin arziki, to kamar an hau kadarkon wato lalata ƙasa ne, ta fannin ilimi da fannin tsaro da fannin kowace fajja. Idan har bata da kyakkyawan tsari a tsarin kafuwar tattalin arziki, ta zama ci ma zaune ce ƙasar, to abin da zai biyo baya shine ƙasar za ta yi wato faɗuwar ginin marka-marka, rijib kawai. Domin shine shi kuɗi ƙasar da tattalin shi ke bunƙasa tattalin arziki, har ƙasar ma take fita daga cikin rukunin da ake ambato ta daga cikin talakoki na ƙasashe, musamman Afirka da muke Muna daga cikin baya-baya in muka yi kallon yadda duniyar ƙasashen Turai suka yi mana nisa. Na biyu shine, ba laifi ba ne cin bashi ga ƙananan ƙasa masu tasowa, amma bashin me za a yi da shi na bunƙasar tattalin arziki? Idan alal misali magidanci kullum zai je ya ciyo bashin ₦10,000, sai ya sai kaza da kifi da naman da ƙwai, sai a dafe shi a rana, sai ya cinye. Gobe ya je, to zai kai wato makurar da wata rana ba za a bashi bashin ba, saboda me? Bai da abin da yake juyawa wadda zai iya zuwa ya riƙe masa gidan, sannan kuma ya biya masa bashi. Abin da yake faruwa a Najeriya, wala Allah mashawarta ko kuma wadda aka zaɓa ko waɗanda suke kan kujerar mulki ba sa leƙa ko kuma suna da gajeren ilimi ko kuma gajerar sanin makomar ƙasa a yayin da bata da tattalin arziki. Ya jawo a Najeriya ce ake cin bashi ake yin biki. A Najeriya ne ake cin bashi ake kyautar gasa. Babu wani guri guda ɗaya da wannan kuɗin da ake karɓowa na bashi da nufin ya ribanta kansa ya biya wani wa'adin da aka karɓa a baya, a'a, sai ya ƙare a biki, ya ƙare a sallama, ya ƙare a bajinta da gasa. Har ma ta kai a Najeriya ake da hukumomin da ake biyan su albashi, ake kashe na'urori, siyan kuɗi a siyi na'urorin da wannan hukumomin da za su yi na binciken dukiyar ƙasa ina take zararewa da wade ne, ake biyan su albashi, ake siyan motoci, ake siyan kwamfutoci, ake tura su ƙasashen waje kwasa-kwasai da yawon ina wane ya ɓuya da kuɗi na wannan, duk a Najeriya ne ake yi. Amma manazarta tattalin mulki a tattalin arziki ba a jawo su cikin gwamnati ba, ko kuma an jawo su, su ma sai su yi gum da bakin su, ba su nuna ina Najeriya za ta je ba. Abinda nake so in ce a nan shine, a Najeriya ne gwamnan da za ka zaɓa a jiha bai da naira miliyan 200 a akawun ɗinsa, gwamnatin ƙasar ta sani. Ya sauka a shekara 4 ko shekara 8 yana da biliyan 100 a akawun ɗin ƙasar, gwamnatin ta sani.
An san kuma ta inda ya samu.
Ai ba a ɗaki ba ma, a bankinsa an ga hauhawan kuɗin, an san yadda dokar ƙasar ta ce mai kan mulki ya zai yi kasuwanci, haramun ne ko ba haramun ba ne, a kundin mulkin yana nan.
Ko kwangila.
Na biyu shine bai da shagon sai da yalo, ballanta na ce yana ribanta kuɗin. Sai kuma ke tambaya ina kuɗin ƙasa yake tafiya. An san inda ministan da ya hau bai da naira miliyan 100, ya sauka yana da biliyan 100, ana tambayin ina kuɗin ƙasa ya yi. An san gwamnatin da ta zo ta ba da ba'asin abin da ta yi, an bincika ba ta yi ba, ana tambayar ina kuɗi ta yi. Ƙasan nan ne mutum a gidansa kaɗai mai mulki ta kowace faja, in ka cire kansila, za ka je ka samu mota ta kai ta miliyan 500 a gidansa ƙwaya ɗaya. Yana da irin waɗannan miliyan 200, miliyan 100, miliyan kamar guda 20 ko 30, ba rabano. Mankareren gida na billions na kuɗi, ba rabano. Mutum ɗaya a tattalin arziki ya kai wa jihar sarauta ya sa mata AC da POP, sai ana tambayin ina tattalin arziki yake.
Wato dai kamar an bar jaki ne.
Ana dukan taki. Sannan babu wata ma'aikata, kamfani ko masana'anta da gwamnatin jihohi suke yi ko na gwamnatin tarayya take yi ta kirkira. Mu ɗauka gwamnatin nan da take so ta tafi Ta zo da zummar ta tallafa wa matasa, sai mashawarta sai suka ce kawai a bada kuɗi. Ka auna biliyoyin kuɗin da aka kashe yanzu tsawon shekara 8, ka auna matasan da suke zaune da kwalin ilimi da waɗanda ba su yi ilimin ba a jibge yadda ka san ba a yi komai ba, ba mai sisin kwabo. Ana tambayar ina tattalin arzikin ƙasa yake, ina kuɗin ƙasa yake tafiya. Anya babu tambayar ganganci? Ka ɗauki abin nan gwari-gwari. Na biyu, in ka dawo magana tattalin tsaron ƙasa, gidan gwamna yana da 'yan sanda sun kai 20.
Akalla.
Gidan minista yana da 'yan sanda sun kai 20 ko 15 ko 10. Muna da sanatoci 100 da kowanne a gidansa ana akallanta, kaddara ka musu kuɗin goro, ana da 10. Gidan 'yan majalisan wakilai ana da kusan 300 da suna da 'yan sanda. Gidan manyan attajirai masu kuɗi sun rarumi 'yan sanda, akwai masu raka su, akwai masu tsaron gidansu, akwai masu tsaron dukiyarsu. Ana maganar ina tattali, ina maganar tsaro, alhali shi ɗan sandan da yake tsaron gidansa babu tsaron.
Ya je yana tsare wani.
Yana tsare wani tsiraru, wadda ta kai ga cewar gwamna ya yawo a akwalar mota saboda mai an bada tsaro, ba mai attacking dinsa. Tattalin arzikin ya sa marar kowa tana sake, baya kallon ma me gwamna yake da shi. Me yasa ake kai hari wa gidan mai kuɗin? Ina jin yunwa. Yunwa da ta kai a Najeriya ta kai ga cewan fa su masu mulkin su kaɗai su gano cewa okay, to rashin tsaron ma ashe mu ne. A yanzu a Najeriya mai mulki ya kamata ya gano ashe ni ne rashin tsaron.
To, ba 'yan bindiga.
Ba mun gaba, ni ne rashin tsaron. Ya kamata ɗan Najeriya mai mulki yanzu ya gano haka, saboda me? Yau mai mulki yana kwangila, ana kashe mu raba ta bayan gida, ana ɗiban kuɗi ba mai bincike, babu wadda ake gurfanar da wani wanda ya zirari kuɗin ya zama darasi ga wani baya kare aikata.
To, ina mafita akan wannan?
Mafitar shine Najeriya ta dawo hayyacinta, ta dawo tana da kere-kere. Duk abin da ƙasashen gaba suka ci gaba suke faɗa ɗin na rabano da tatsar wato a madatsan ƙofofin shigowa ɗin ake cin riba da shi, ta zama tana yi kamar yadda su suke yi. Idan an saka maka rabano ka bayar, a siya maka magani, a siya maka, a baka ilimi, a baka kulawa.
Abinda ka baya yakan dawo maka.
To, duk a Najeriya sai ya zama na a fatar baki, a kafafe, a aikace, a rubuce, rubutu irin na me na iya gurbi, cike gurbi, a aikace babu shi. Kuma karka mata Najeriya bata tattalin arziki. Duk wanda ya faɗo wannan ƙarya yake yi. Najeriya ya ce bata tattalin arziki, tun zamanin kafin 'yanci, tun daga ƙasar London suke zuwa nan ɗiba tattalin arziki, ƙaro da ƙirgi da riɗi da auduga da gyaɗa da ma'adanin man fetur da ma'adanin zinare da kuza da lu'ulu'u. Duk Najeriya tana da shi da shimfiɗaɗɗiyar faɗin gonar noma. Yawan jama'ar mu ta kai ko ban mu da waɗannan, Najeriya ta zama gaba-gaba wurin tattalin arziki. Duk waɗannan an tara su, an zama cima ba zaune kawai. Sai a zo sai a ce za a ciyo bashi, sai a ciyo bashin, sai a biya albashi, sai a biya allowances, za a yi bikin karrama wane, za a yi wane ya yi hidima wa ƙasa, ya kamata a bashi naira miliyan kaza, sai a raba kuɗin, sai a wannan, sai a sake cewa to fa gobe ba yadda za a yi, sai a sake ciwo bashi, sai a rubuta wasiƙa, sai a sa hannu, sai a buga sata, sai a ɗebo bashi. Yau ka duba zambar billions ɗin da ake bin Najeriya. To, idan abin misali ne, a Najeriya nan akwai ƙasashen da suka fi tattalin arziki. Me yasa sauran ƙasashen ba su je cin bashin da muke ci ba?
Kila ba su da yawan mu ne.
Misali, mu ɗauka ƙasar Nijar bata da man fetur, yau ta yi man fetur, har ma ana ganin ingancin man fetur ɗinta. Bata da wutar lantarki, muna bata, yau wutar ta tsaye take, mota mu bata nan, amma har yanzu ana cinikin janareto, kuma da sa hannun manyan attajirai da sa hannun manyan masu mukamai ana cinikin janareto. Sannan man fetur ɗinmu mu muke da shi a ƙasa, duniya ta yadda muna da shi, har ake sa ido a ƙasashen. Wanda muka tona ma yanzu ba ma tacewa.
Sosai.
Ballantana kuma wanda ba a tona ba ko kuma wanda ake son tonawa. Ashe gwari-gwari, dalilin da ya sa muke gwari-gwari shine akwai mutumin karkara ba za ka ɗauko ka rinka masa magana irin tsari na ilimi ba, ballanta ka zo ka ga masa gangar, to gangar ma bai taɓa ganin ta ba, ballanta yana santa. A'a, yi masa gwari-gwari, gaya masa Najeriya nan tana da arzikin da ƙasashen Turai tun kafin 'yanci da ake bautar bayi sun zo nan ɗiba dukiyar, kuma da dukiyar ƙasar nan aka ma fara juyawa har aka yi abin da aka yi. Sannan me ya faru? Waɗanda suka asasa ƙasan suka gina, me ya faru yanzu da biliyoyin kuɗi ko ba a ginawa? Amma muna ganin gidajen da ake ginawa, muna ganin katafaren rukunin gidaje da ake yi na siyarwa na wani mutum, muna ganin manyan motocin da ba dalilinsa, ba gwamnati da take karɓar rabano, ba dalilin da sa suka yi yawa a Najeriya. Muna ganin Ajaokuta da take zama gidan tarihin Makama na Kano ya fita, saboda me? Ana zuwa karɓan kuɗi in zaka shiga. Ajaokuta ta zama wata da wani amfani a Najeriya. Sannan injinan da ake na madatsan kawo wutar lantarki, tun da aka yi su su ne. Akwai transformer da yanzu tun zamanin su Sardauna tana nan tana aiki. Ina wutar Mambila da aka ce babu, har 'yan jaridu suka fita suka je suka kwakulo labarin, wa aka gurfanar? Da haka ciyo bashi ya yi daidai da cima zaune da ake so a gadarwa ƙasa.
Aliyu Shamaki, lokaci yana tafiya, mun watakila in muka biye wannan labarin da ga
Sai mu je.
Sai mu kare labarin ga shirin gaba ɗaya. Mu tafi ga wannan majalisa ta 10 a gurguje, mu ga yadda dambar wannan da ake ta hankali duk ya koma kan ita wannan majalisa. Ya kake ganin za ta karkare ne in aka la'akari da majalisun baya?
Malam Umaru, ba dambarwar zaɓe ya kamata talakan ƙasa ya mai da kunne wai yana jira ya ji ba.
Me ya kamata ya mai da hankali?
Majalisar ƙasa ita ce take kula da doka da kare ta. To wa za a ɗora mai kula da doka da kare ta? Najeriya ta daina cin bashi, tsaron ƙasa ya dawo, abu kadin mai kadi, shari'a ta zauna daidai, tsarin dimokuraɗiyyar ya dawo turbarsa na asali, shi za a zaɓa, ko wadda jam'iyyar da take mulki take so za a yi tuwo na maina za a yi, ko wanda idan ya zo za a ce masa yayi nan yayi nan, ya manta da cewar shi zaɓaɓɓe ne daga wakilansa, mai wakiltar su ya zo ya zauna a wannan kujerar. Kalle-kallen da za mu yi shine an ce waiwaye adon tafiya. A majalisa ta takwas mun ga dambarwar da aka yi. A majalisa ta tara mun ga dambarwar da aka yi.
Me ya bambanta su?
Me ya bambanta su? Domin a wancan majalisar ana cewar jam'iyyar adawa ta PDP ta shiga cikin sabgar, har ma shi kansa shugaban majalisar dattawa ya dinga samun ƙalubale. Saboda me? A lokacin zaɓen an yi mai hannun jinka.
Shi Bukola Saraki ke.
Eh, aka yi zaɓen saboda zaɓen majalisa babu wani wanda yake wajen majalisa yake da hurumin tsoma baki. Ko doke-doke suke yi, kai ɗan sanda ne kana ciki, baka da abin da zaka yi, zuba musu ido zaka yi.
Haka dokar take.
Za ka iya rabawa amma.
Ka tambayi majalisa, za su gaya maka irin wani dokokin.
Sai dai a zuba musu ido.
Saboda guri ne na doka da kowa kowa san doka, kuma su suke tsara doka da kuma kare ta. Wajen wani ba ya shigowa. Shi yasa zaɓenta ba na ƙuri'a ba ce, ba na ƙuri'ar irin yadda INEC za ta zo ta ce maka wani ya ci ko bai ci ba ne.
Su ya su ne.
Su ne. Sannan me yasa zaɓen majalisa a wannan karan ya yi kamari? Gwamnatin da za ta shigo ta sani darasin da yake gabanta shine darasin abin da aka yi ba. Da a majalisa ta takwas ta ƙare, aka ce to jam'iyyar APC ita ta ci majalisa, mutanen da take so su ta bawa jam'iyyar da take so, jam'iyyar da take mulki nata ne suka ci. Wacce alfanu yanzu manazarta suka hango a tsawon shekara 4 da aka yi, da yake an yi tuwo na mai nan, sai a ce an ci riba? Bashin da ake ci gaba da ci, ko ko gine-ginen kamfanoni aka yi, ko ko gine masana'antu, ko ko a'a an gurfanar da wasu waɗanda ake tunanin sun yi almundahana, sun yi wadaƙa da dukiyar tattalin arziki. Mutane nawa aka kirawo majalisa? Da aka kirawo su majalisa, mai kiran ya amfanar? Ina ne aka gansa gaban kuliya? Ina kuɗin da aka tunanin sun yi wadaƙar ya dawo? Ina aka gaya wa ɗan Najeriya? Ɗan Najeriya ya gamsu kiran yadda aka rinka yi? Kiran ya zo, da aka zo an karɓo kuɗin, ko an hukunta shi, ko an tsige? So waɗannan shi ne wannan sabuwar gwamnati ta gani. Ba wai magana ɗan jam'iyya ta ya hau kujerar ba. Ai tun da mazaɓarsa ta kawo shi majalisa, ko baka ba shi mukami ba, ɗan majalisa ne mai wakilta, kuma yana da ruwa da tsaki.
To amma yanzu tun da an samu tutsu a majalisun nan kusan duka biyu sun yi bore ga uwar jam'iyya, akwai yiwuwar tarihi ya maimaita kansa?
Ai ɗan majalisa shi yake da rariyar tace abin da ya kamata yanzu. Duk wani abin da jam'iyya take faɗa, a wajen cikin majalisa take faɗa sa. Duk wanda ya san majalisa, na gaya maka, wani abin da ake ta yi haya gaga ce wadda kawai 'yan jaridu za su ɗauka da 'yan ƙasa su hankalin ƙasa ya koma gurin. Ai mun ga yadda wasu suka kwana a majalisa suka zama kakakin. Mun ga yadda wasu majalisar suka rinka tsallakawa ta katanga ana ɗaukan hotunansu. Su suke da hanyar yadda za su yi. Kuma a cikin su nan na gaya ma sun san wanda idan suka ɗora ƙasar za ta yi daidai. Sun san mai kyauta, sun san wanda yake fara-fara da kowa, sun san wanda ya taimaka musu a junansu. Wasu ma daga cikinsu sun san wanda ya taimaka musu suka dawo majalisa da kuɗi da tunani da basira da ƙwarewa da daɗewa a cikin system ɗin. Don ita majalisa daɗewarka ne mukaminka. To a cikinsu yau waɗannan kaf ɗin da suke, waye kafin ya zo wannan yake tausayin ɗan majalisar da bai san dawar garin ba? Waye ɗan majalisar da idan ya koma a constituency ba ma sa ya dawo majalisar saboda irin agajinsa da kyautarsa da hannunsa a ware? Waye ɗan majalisar da ya san kusullibi kusullibi na cikin majalisar? Ba wanda jam'iyya take so ko ba wanda gwamnati take so ba, a'a, waye zai kiyaye dokar ƙasa ta hanyar ware yatsu da dukiyar ƙasar za ta koma gurin talaka? Ai an san su, kuma 'yan majalisar sun sani abin da ake yi a majalisa tsakar dare wurin zaɓe. Ka jira za ka ce to yaya aka yi? Ai mun ga yadda gwamnati take son wasu suka gagara ci. Mun ga yadda wasu aka rinka fita da Ghana Must Go na kuɗi suka gagara ci. So ya danganta da mutum. Mu dai 'yan Najeriya so muke wanda zai zo kare dokar ƙasa, ba wanda zai bada a ra'ayin da wasu tsiraru Suke so a mulki ba, ba waɗanda za su zo ga dokar ƙasa ta yi nan, su sun yi nan ba.
To yanzu a tun da jam'iyyar ta ce za ta sake duba wannan al'amari ta yi gyaran fuska, akwai yiwuwar za ta iya biya wa kowa buƙatarsa har a samu majalisar da ta kamata?
A doka jam'iyya tana iya kiran ɗanta ya zo ta ajiye shi a gaba, ta ce masa ga da take so. Wannan haka yake. Amma a yanzu yadda aka kai ruwa aka kai rana, yadda kowa suka zo suka bayyana, wala Allah fa karatun da zai fito a ranar majalisa, a zaɓen majalisa, zai sha bamban da abin da fadar ƙasar take so da abin da jam'iyyar take so. Ba don komai ba, saboda siyasa irin ta ɗan majalisa sai ɗan majalisa. Akwai tsofin hannu a gurin wanda ba su bayyana cewa ga abin da suke so su yi ba, kuma duk wani abin da ka sani sun san shi. In gwamna ne sun yi gwamna, in minista ne sun yi minista.
Suna kallon.
Suna kallo. Duk wannan zance da ake yi, a kira 'yan jaridu, a yi kaza, jam'iyya za ta yi kaza, fadar shugaban kasa ya kamata a ce kazanta ne ya samu kaza, duk wannan wajen majalisa ne, babatu ne.
Su na ciki su suka. Aliyu Shamaki, bari mu je ga masu kallon mu mu ji muryoyinsu, watakila ɗaya ko biyu kafin shirin ya zo ƙarshe. To masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon wannan sharhi wanda muke da gogarman ɗan jarida Aliyu Shamaki. Yanzu kuma lokaci ne na ku wanda za ku shigo cikin shirin domin damawa da ku tofa albarkacin bakin ku, amma kafin haka ku ɗan dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika domin neman.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. To yanzu mun shiga zagayen ƙarshe wanda za ku shigo cikin shirin kai tsaye domin ku ba da taku gudumawa ta hanyar tsokaci ko tambaya akan abin nan maudu'in da muka tattauna tare da bakonmu ne, wato Malam Aliyu Shamaki. Ina jin ga kira na farko a cikin shirin. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Umar Gombe, Alhaji Aliyu Shamaki, kai tsaye kuna tare da SMB daga jihar Lagos.
To ya zambi, barka da shigowa cikin shirin.
To a gurguje, Aliyu Shamaki, Allah ya ma da yadda kake so.
Amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Ko shakka babu ina jin daɗi kullum kan ɗauko wanda yake zai bi ka'ida wajen fitar da bayanai, kuma fitar da saƙo domin irin abin nan na ina ganin ka da koma.
Gaskiya ne.
Allah ya saka da alkhairi a for the second time, Aliyu Shamaki. A gurguje barin dan ƙara domin Aliyu Shamaki ya faɗi komai, duk da cewar lokaci ba zai ba shi dama ya buɗe komai ɗin ba, amma dai main key point da ake so a fito da su ya fito da su.
Na'am.
Fara ta ɓangaren tattalin arziki.
To na'am.
Malam Umar da masu sauraro, mu sani ranar 17 ga watan Nuwamba aka fitar na shekara ta 2022 aka fitar da muƙaddama da take nuni da wato talauci ta ɓangarori daban-daban da ya ta'azzara a Najeriya, wanda ake ƙididdigar cewar mutum kimanin miliyan 133 ne suke cikin wannan wato abin da ake kira multidimensional poverty. A wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne matuƙa gaya. Sai ka tambaya, to kuɗaɗe da ake an sayowa, gaskiya ne a duk duniyar da aka ci gaba ba wai ana karɓo kuɗi ba ne don a zo a dinga raba wa mutane. Ko ƙasashen duniya na Turai da suke da ɓangare na wato welfare, na kula da tsofaffi da waye da waye, a ka'ida, bisa ka'ida suke yi da sauransu. A wannan kenan. A wato abubuwan akwai damuwa, akwai tashin hankali matuƙa gaya. A idan ka duba aspect na rayuwa, abin da ake kira social amenities ya mana karanci ƙwarai da gaske. A asibitoci magunguna babu, karatu yara ba su iya zuwa. Ka duba ƙididdiga ta UNESCO ita ma ta ranar 13 ga watan Oktoba shekara ta 2022, ai magana ake yi ta cewar kimanin yara miliyan 20 ne suke gararan ba a Titunan mu wanda ba sa zuwa makaranta, wanda aka gwama ƙididdigan na aka ce a duniya ana da kimanin mutum miliyan 244 daga shekara 6 zuwa 8 wanda ba sa zuwa makaranta. To idan an ce ƙasar ka ta samu 20, sai ka ce a to ina policy makers ɗin nan?
Haka ne.
Su waye policy makers ɗin nan ne? Mutum 360 ɗin nan da muke zaɓa su ne policy makers. Mutum 109 ɗin nan suna daga cikin policy makers ɗin nan. Sai jihohi da wasu zaka ga suna da 20, wasu 40 da sauransu a jihohinsu. To idan ba a yi da gaske ba akan wannan zaɓe na majalisa ɗin, to ta'annatin da za a yi a majalisa ta 10 sai ya fi majalisa ta 7, sai ya fi ta 8, sai ma ya fi ta karan da aka gama. To muna fata irin waɗannan saƙonni za su je ga asalin waɗanda muka bawa hakkin su je su kare mana mutuncin mu, su samar da dokoki da za a bunƙasa harkokin wannan ƙasa tamu domin ciyar da Najeriya gaba. Mu duba harkar lafiya, harkar ilimi, harkar shan ruwa, harkar ruwa, harkar duk abubuwa sun taɓarɓare. Dan Allah dan Annabi a zaɓen mutane da suke da kishin ƙasa da za a zo a kawo tsare-tsare da za a fita daga cikin wannan kangi. Ina muku fatan alkhairi. Ba lokaci, duk jihohin Najeriya 36 kowace jiha tana da ma'adanai da irin tattalin arzikin ƙasar ta a ƙasa.
To Allahumma amin ƙwarai.
Amma dai lokaci ba zai ba mu dama ba.
Haka ne.
Allah ya sa mu dace, Allah Ubangiji ya ba mu shugabanni na gari da za su kalli ƙasar, zama masu kishin ƙasa, a samar da abubuwa da za su yadda ƙasa gaba.
Gaskiya ne. Allahumma amin.
Na gode. SMB daga jihar Lagos, a tashi lafiya.
To masha Allah. To SMB kenan daga jihar Lagos, wanda shi ma ya baza koli a cikin ƙididdiga da tarihi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannun ku, ya gajiya?
Lafiya kalau, da wa muke tare?
Suna ta daga jihar Kaduna.
A'a, to kwana biyu.
Nan ɗan bacci amma na tashi.
To madalla.
Ah, Umar Gombe, na son ɗan wani tambaya.
To bismillah.
Idan ka karɓa loan, wannan shaddan da ka sa mai kyau nan da nake kalla. Ka karɓa loan ka siya shadda ne. Ba ka samu income da yake fitar ma shaddan nan wani abu. Za ka iya ka biya loan ɗin nan?
Eh.
Ba za a biya ba. Ba ka neman amsa daga wurinka.
A ba zai A ba zai biya ba.
Abin da nake so kuma in faɗa ma gidan TV ne shine shi wannan bawan Allah da kuka gayyace shi yau ya zo wannan ban
Network ɗin ya mana tangarɗa eh.
ya fito gaskiya kamar irin wannan bawan Allah. Na ce mashi barka da zuwa.
To
A Najeriya za ka gan kamar muna da ilimi, wallahi ba mu da ilimi. Duk da su professor da su menene, ilimin mu banza ne. Ba yanda za ka yi ka karɓa bashi, kana karɓa bashi ko kana ci, kana ci, kana ci, kana ba ka tunanin me zai kawo bashi nan ya shigar da wani abu don ka samu, sai kawai ka ci ka gama ka zai karɓa dan a Najeriya mu da ta kai
Gaskiya. To Mr. Jona, yau network ɗin naka bai da kyau sosai.
77 trillion. Kana ji ko?
Yawa eh, a gurguje.
77 trillion aka ana mu bashi. Allah ka san na ina.
To ina jin Mr. Jona za ka sake dawowa cikin shirin yau, layin naka yana rawa sosai. Mun ji lallai ka ɗauko bayanai masu kyau. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, bismillah.
Allah ya taimake ka, Malam Umar Gombe, ya aiki?
Lafiya kalau, da wa muke tare?
Kana tare da Musa Abubakar dan Malikin Firo daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya.
A to dan Maliki, kwana biyu, ya Bauchi?
Kwana biyu kai ne dai, kwana biyu. Kwana biyu ba na ganin ka.
Eh gaskiya ne. Eh gaskiya haka, na je hutu.
Sai dai ina dai a wasu shirye-shirye.
Eh lallai haka ne, haka ne.
To Ubangiji Allah ya taimake ku, ya taimaki wannan tasha naku.
To Allahumma amin, Allahumma amin, muna godiya.
Abun da kuke, babban bako ina masa barka da zuwa.
Muna godiya.
Yana jin ka.
Abun Umar Gombe, tabbas tattaunawar da kuka yi yau, duk da na dan samu akasi ban tsaya sosai ba, amma bisa kiraye da waɗansu suke yi na fahimci inda aka tsaya.
Eh inda aka sa gaba. Eh haka ne.
Ana magana ne akan dambaruwan cin bashi da kuma matsalan rikicin majalisa.
Eh haka ne, ƙwarai kuwa, ƙwarai.
To zan fara da cin bashin nan da shi Muhammadu Buhari ya ce zai ciro a zo a ba 'yan Najeriya miliyan 10 naira 5,000 5,000.
Na'am.
To dama Buhari ya faɗa fa a farko, ya ce idan ya hau mulkinsa, in ya karɓi Najeriya, zai ba da dukkanin talakawan 'yan Najeriya naira 5,000 5,000. An yi haka?
Ya faɗa.
An bayar? Ba a bayar ba.
Eh.
Yanzu ya ce ya zo sauka, ya ce zai sake shi wancan da kuɗin ƙasa ya ce zai yi. Yanzu ya ce kuma za a ciwo bashi a ba mutane Talakawa 'yan Najeriya, don Allah, shekara 8 da ta wuce ma Buhari bai samu ya cika alkawarinsa na farko ba, sai yanzu kuma zai biya, zai bayar da bashi. To shin kan a dokan kasa shugaban kasa mai jiran gado zaɓaɓɓe bayi da hali ne ya sa baki akan wani al'amari domin ya hana shi ciwo bashin nan? Domin bashin da ya ciwo ya fa ishe mu haka, ya ishe mu haka. Wancan bashi ma muna roƙon Allah ya sa gwamnatin za ta zo ta samu ta warware waɗannan basussuka. Dambaruwa kuma akan majalisa, wannan ni ina ganin al'amari ne wanda ya kamata a bari masu kansu 'yan majalisar. Shigar da shi Tinubu ya yi cewa ya zaɓi nasa, ni a gani na kuskure ne, kuma ma ba demokuraɗiyya ba ne wannan.
A ba Tinubu ya zaɓa ba, ita jam'iyya ce ta zaɓa.
Shugaban jam'iyya na ƙasa kenan.
Eh, a ita jam'iyyar dai ta ita ta zauna ta yi wannan tsari.
To jam'iyyar ne dama ta zaɓi Tinubu, ba 'yan Najeriya ba ne suka zaɓi Tinubu? Su kuma sanatoci wakilan 'yan Najeriya ne a majalisa, a bar su su je su zaɓi wanda ya kamata su zaɓa. Duk da dai shi ma gudun a fajiyon ya cancanta, amma dai a bari su 'yan majalisa su je su zaɓi abin da ya dace da su. Ni ina ganin shi ne mun ci gaba a demokuraɗiyya, ba wa komawa baya muke yi ba. In a zamanin irin su Obasanjo ne can, inda shugaban kasa yake so dole wajen za a yi. Amma yanzu muna maganar cewa muna ci gaba ne a demokuraɗiyyar nan. Malam Umar Gombe, wannan tattaunawa guda biyu lallai ya ja hankali na yadda ya kamata. Ubangiji Allah ya sa a tsare shugaban kasa Muhammadu Buhari daga ciwo bashi da zai dora ma 'yan Najeriya, shi ya je yana san da nasa da fancinsa da gratuitinsa ya ishe shi rayuwarsa.
Allahumma Gaskiya. To Dan Maliki, muna godiya ƙwarai da gaske. Bari mu je ga kira na gaba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke tare?
Kana tare da Alhaji Abubakar Dan Hausa ne, Jasin Akwan da Gora.
To wala Abubakar Dan Maliki, barka da shigowa.
A Alhaji Abubakar Dan Hausa.
Alhaji Abubakar Dan Hausa, amin ahuwa, barka da shigowa.
Ina ma babban bako barka da zuwa.
Yana jinka, yana amsa.
Babban bako, gaskiya Umar Gombe, an daɗe ba a samu babban bakon da ya yi muna kamar mu muka zauna ba ya waɗi magana na saboda Allah wanda ya kai ga Aliyu Shamaki.
Allah sarki.
Ina mashi fata alkhairi.
To Allahumma amin.
Amma babban bako ya wata magana, Umar Gombe, ina so ya ƙara warware muna.
To.
Mu da zuciyarmu ta riga ta cika da hayaki, tana so shi wuta na ci. Amma a bayanin shi kawai ce mu yi shiru mu ƙyale ba ruwanmu a matsayin mu na 'yan Najeriya, aiki ne na majalisa. Anya sun ce mu ta iya haƙuri a ce mu jure mu kama kallo ba magana, yana yiwuwa?
To ai mu ma shi ne ma maganar da muke din ma yanzu duka.
Yawwa, kaga yanzu baya muna daga cikin magana ta
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa.
Saboda haka ni abin Najeriya kullum ƙara mamaki yake bani, kullum sai dai abu ya ƙara nauyi. Wai duniya duk wanda za a kawo a matsayi bai jin tsoron ya cuci al'umma, wai ko shi wane ne, wai bai jin tsoron ya cuci al'umma, wai sai dai a tsaye haka za mu je. To Ubangiji Allah shi mana mafita. Sannan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, in dai 'yan Najeriya yake magana cewa ba shi, don Allah ya yi haƙuri ya ba mu ba mu so. Kaga dai mu ne zai ba. To abin nan ba mu san shi ya haƙuri, don Allah ya bar shi ya ritaya. Ina muku fata alkhairi, ba ku da shi ku lafiya.
To ba da Abubakar Dan Hausa kenan, baki abin magana. Assalamu alaikum.
A gurguje da Allah, Malam Umar, kafin Shamaki ya tafi, ina so kuma a daɗa buɗe bayani misali. A magane cewar duk abun nan da yake faruwa ko wataƙila aiki ne na irin wanda shugaban yake bawa aiki. Domin in ba mu manta ba, a ranar wato a 4 ga watan wato a Janairu shekara ta 2022, shugaban kasa ya yi appointing ɗin Professor Doyin Salami a matsayin economic advisor. Sannan ranar 16 ga watan Satumbar shekara ta 2019, shugaban kasa ya establishing ɗin wani kwamiti wai shi National Economic Presidential Economic Council Committee, wanda duk aikinsu su ba da shawara ne akan batun tattalin arziki. Mu koma cikin kundin tsarin mulkin Najeriya kwaskwararre na 1999, akwai National Economic Council Committee wanda doka ce ta kafa shi. A gwamnan babban banki yana ciki, mataimakin shugaban kasa shine a chairman na wannan kwamiti. Duk gwamnonin jihohi 36 na Najeriya mambobi ne na wannan kwamiti. Kenan idan ana magana tattalin arziki, wataƙila duk da gudunmawar waɗannan shugabanni a Najeriya.
Ina matsayinsu? Sun san aikin ko kuma ba san aikin ba? Suna yin abin da ya dace ko ba sani ba? Me yasa muna da wa'annan muke jira sai World Bank ko kuma IMF sun fito mana da abin da za mu yi? A duba wayannan abubuwa, a tashi lafiya. Ya SMB daga jihar Lagos na.
To SMB, muna godiya ƙwarai. Bari mu je ga, ina jin muna dai lokaci na hararan mu. Assalamu alaikum. Lokaci na hararan mu ƙwarai da gaske, wataƙila za mu daga layuka biyu zuwa uku wataƙila idan an takaita kenan, mu ba bakonmu kuma daman karkare shirin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Malam, barka da aiki.
Barka ka dai, da wa muke tare?
Yawwa. Kana magana da Suleiman Yahaya Musa daga Nasarawa Local Government, South State.
To Suleiman, barka da shigowa.
Yawwa. Ina ma bako fatan alheri, yadda zuwa lafiya Allah ya koma da shi da lafiya.
Allahumma amin.
Amin, amin.
A nan abu da nake so in dan tsokaci a ciki shine abu guda biyu ne game da ita majalisa. Yana da kyau majalisa su zaɓi wanda suka ganin ya cancanta. Idan sun zaɓi wanda ya cancanta, idan ma bai abu mai kyau ba, su suka zaɓa. Da kara zaɓen musu su zo bai abu mai kyau ba, su suna kuka da wanda ya zaɓa. Sannan lokaci na biyu shine game da bashin da shi Muhammadu Buhari ya ce zai ci. Tunda har ya ce zai taimaki talaka ne, to a bashi dama mu gani, ai bashin bai kashe kowa bai. A bashi dama, a sami shi, a bashi dama tun da ya ce taimaki talaka ne. In ma an sa in bai taimaki talakan ba, duka Allah yana kallon kowa, za a je matattara gaba da yayi.
To lalle.
Allah sa tashi lafiya.
To muna godiya ƙwarai, amin amin. To wannan Suleiman kenan daga Nasarawa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Alhaji Umar Gombe, babban bako, barkanku da Juma'a ta babban rana.
To barkanka da shigowa.
Usman yana kira daga Kano.
To Mallam Usman, barka da shigowa.
To barkanku, babban bako, barka dai.
To ana jinka.
To da farko dai na ji maganganu guda biyu. Bashi da dambarwar majalisa. Su al'amura irin na Najeriya kullum al'amura ne masu ban takaici.
Haka ne.
So kuma su 'yan Najeriya kullum idan aka zo da magana akan masa kallo na fuska biyu. To fuska ta farko da jama'a suke kallon ta shine irin rashin adalci na shugabanni. So magana ta gaskiya, idan an magana bashi, shi bashi ba illa ba ne cinsa a duk duniya, amma me za a yi da bashin shine babban abin tambaya a cikin bashi. Idan an ci bashi, misali an ce za a kyauta 'yan Najeriya, ni ban ga laifi ba. Mutum ya zo gabar tafiya zai ce kyauta al'ummarsa, babu laifi. Babu laifi a cikin cin wannan bashi idan har an ci shi an kyautata wa al'umma an tafi sun ji daɗi, babu laifi. Amma a ciyo shi a barnatar da shi ta hanyar da bata dace ba, ko kuma a ciyo shi ka rasa me aka yi da shi, shine abin tambaya. Amma ni ina goyon bayan Buhari da ici wannan bashi i kyautata mana mu 'yan Najeriya, i kafa tarihin da idan ya tafi za mu daɗe muna tunaninsa. Ita kuma dambarwar majalisa, duk da ake cece ku ce, ni ina kallon majalisa a wani sansani ne na baje kolin manyan Najeriya. Kayi minista, kayi gwamna, ƙarshe ka je kai majalisa ka samu hutu. Saboda haka ko a zaɓi waye ko kar a zaɓi waye ne, matsalar Najeriya 'yan majalisu ba su da niyyar warware ta. Illa kawai sun ɗauki wannan majalisa su je su huta kawai. Kanka ya caji a gwamna shekara 8, ka je ka samu wajen da zaka shekara 4 baka kawo wani kudiri da zai taimaka al'umma ko ƙwaya ɗaya ba. Yanzu akwai gwamnan da ije i zauna tun da ije shekara 4 bai kawo kudiri ƙwaya ɗaya wanda zai taimaka al'umma sa ba. Saboda haka wannan waje ne kawai na shakatawar wasu mutane ɗaiɗaiku a Najeriya. Saboda haka 'yan Najeriya su kwantar da hankalinsu, ko ma wa za su zaɓa su je su zaɓe shi, ko majalisa ta zaɓa, ko siyasa ta zaɓa, ko ma wa ya zaɓa, su je su zaɓa su ƙara abin da suka ga cewa za su je su yi. So da wannan nake babban bako fatan alkhairi, Allah ya sa mu sallar juma'a lafiya.
To
Allah ya haɗa mu da alkhairan wannan juma'a, Allah ya zama da ƙasar mu lafiya, Allah kuma ya ɗaukaki Najeriya. A tashi lafiya, Umar Gombe.
To Allahumma amin. Ina ga a gurguje cikin minti 1 za mu ɗaga waya na ƙarshe a lota ma katse. To ina ganin Aliyu Shamaki, bari mu baka dama ka ji kiraye-kirayen kusan an takaita dai akan waɗannan ɓangaren bashi, tattalin arziki da kuma majalisa ta 10. Ya ka kalli kiraye-kiraye?
Abin da nake so, waɗanda suka samu ikon har aka ɗaga wayansu suka kuma furta a wasu manufa ko kuma ra'ayinsu, shine makoman Najeriya ita ce kan gaba. Abinda majalisa za ta yi ko kuma abinda wasu za su yi tsirarin Najeriya ko abinda jam'iyya za ta yi ba shi ba ne abin so makoman Najeriya.
Da wanda suke jam'iyya din, da wanda suke cikin majalisa din, da wanda suke waje suke ganin cewa su ya kamata su iza wutar na gungume ta kwana, da wanda suke ganin wutar karace, duk abin da ake yi shine in har Najeriya ba ta da makoma, to ba riba. Dalilin da yasa aka yi kundin mulkin da ni da kai ba mu je ana dambarwar da mu ba, saboda tsari ne na kundin. Ba da haka ba, da ni da kai ɗin nan gajeren wando za mu samu ma, mu ma sai mu ce a zaɓe mu. To ashe tun da yana da tsari, to dole a bi tsari wurin samawa ƙasar makoma. Najeriya ba ta da makoma. Masu mulki, gwamnoni, ministoci, 'yan majalisun wakilai, majalisun jiha, majalisun dattijai, Najeriya fa yanzu ba ta da makoma. Duk wanda ya shiga majalisa ya ji a ransa ya dawo ya zo ba da Najeriya makoma ne. Duk wanda ya tafi gwamna ya je yana nema ba makoma ne. Na ji wanda ya taɓo magana tattalin arziki, Alhaji Umaru. Tsabar rashin makoman Najeriya ta kai yau in baka hau kujerar da aka zaɓe ka ko kuma harka da mahaukacin kuɗi ba, hatta jaridu, newspapers, ba za ka faɗi magana ta zama tana headline ba. Alhali kai ɗan ƙasa ne, kana da yancin a zaɓe ka shugaban ƙasa. Saboda tsabar rashin tsari sai ta zama to duk ɗan Najeriya bai da yancin abin da zai faɗa a ƙasar nan, ya zama wai shi an gudanar da shi a mulki, walau shawara, walau gyara, walau abu nan, a'a, sai wannan. In ka ga a headline na jaridu a yanzu a Najeriya, to taƙila an kai hari ne a ce wani da aka gana da shi. Amma tsarin mulki tsit kake ji. So shi sa in ana magana tattalin arzikin ƙasa, ana magana ne kawai na wasu mutane da suka yi wa tattalin arzikin zagon ƙasa. Kamar yadda ake yi ne yanzu a siyasa, a ce ma shugaban matasa ya ga mutum yana da shekara 60. Wannan mu cire shi, mu dawo makoman Najeriya. Anya da wanda suka yi gwagwarmayar kafuwar 'yanci, irin makomar da yanzu muke kullawa Najeriya irin ta suka kulla, anya masu yawo da jiniya da kariya za su hau? Shi talakan yanzu da ina yake? Anya da ba yana da sarkan nan ta bautar bayi ba har yanzu? So mu dawo duk maganan nan, mu muke da kundin mulkin ƙasa da yau shekara sama da 62 muke kansa, sai muka bar shi muka ajiye muke budun buduma. Randa masu mulki ko masu ba da shawara masu mulki suka daina, muka dawo mahangan Najeriya. Babu wani gwamnan da sai ya yi katangar ƙarfe saboda kar a shigo masa gida, ko ya sai mota mai silke saboda kar a tare shi hanya, ko kuma a ya gayyaci 'yan sanda ƙari ma jiharsa sai an kai masa wani barikin soja. Alhali ana dimokuraɗiyya. Babu dalilin da zai sa ɗan talaka turancin nan bai zauna bakinsa ba, saboda mun ga wanda suka yi elementary irin su Abubakar Tafawa Balewa suka je Turai ana tafi suna turanci. Babu dalilin da zai sa a yanzu ɗan Najeriya ya zama baya wannan yaren turanci ya gagare shi. Da ido na na ga makarantar da na gani, ina da hoton na aji, rabin ajin makaranta na firamare ya zartare ba ruhun kwano, kuma ɗaliban suna ƙasa. Wallahi ina da shi. A Najeriya shekara 62
Da samun yancin uku ma.
In ka ce min kana kujerar majalisa, kana kare doka da yancinta, don Allah, waccar islama, waccar firamaren da na je na gani, ka kare mata yancinta? Ka kafa doka akan maganar ilimi? Wanda aka ɗebe musu yaya aka karɓo kuɗin fansa, ka kware? Wanda ya sha wiwi ya bugu, ka kare masa yancinsa?
Wataƙila ma akwai ɗalibin wannan makaranta a madafun iko.
Malamin makarantar da ka bar shi da yunwa, likitocin da suke har ma yanzu suke cewa ana hana su fita din. Yanzu ka duba rikicin da ya faru a Ukraine, biliyoyin kuɗin da aka ɗiba a Najeriya ana ɗebo 'yan Najeriya. Anya ɗan majalisa ko ɗan mai gwamna ko shugaban kasa ko minista da ka sa wa Najeriya gaba, Ɗan Najeriya zai je Ukraine har a yaƙi ana neman yadda za a sato shi.
Ga Sudan kuma.
Yanzu ka duba irin 'ya'yan da suke kuka a Sudan. Maganar Najeriya ita ake da makomata. Maganar wannan mulki da kake jin kasa riga kana neman ta kai alfahari, ba haka aka gina Najeriya ba.
Ina ga Aliyu Shamaki, bari mu baka dama ka sha ruwa, na ga.
Kuma ƙasashen da suka je ba da haka suka zo ba. Ana abin da wannan shine kafar da talaka da su masu mulkin za su koya. Wato dole ne a faɗa.
To Allah Ikon gyara.
Yawa, Allah ya sa Najeriyar mu ta dawo.
To Allahumma.
Duk wanda ya mulki kan makoma yake magana.
Allahumma amin. To masu kallon mu duka duka nan za mu dasa aya. Na ga Aliyu Shamaki ya hausa. Da fata Allah ya ba mu ikon gyara. Wato a madadin shi bakon namu, wato gogarman ɗan jarida Aliyu Shamaki, da kuma ku da kuka bugo kuka ba da taku gudunmawa a cikin wannan shiri, sai kuma ma'aikatanmu, musamman Blessing da kuma Emmanuel da suka naɗi wannan shiri, sai kuma Mr. Aminu wanda ya sada mu da ku. To duka duka a nan muke ban kwana da ku, sai kuma mako na gobe idan Allah ya kai mu, kutare mu domin ganin mu ɗauke da wani sabon shiri. A madadin wato sauran, ni Umar Muhammad Gombe nake ban kwana da ku. Ma'asalam.